Resulted due to the abysmally low level of social cultural experience.
Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittar surrogate couples sakawa ita surrogate mother.
Shin doctor, ana iya yin dashen ciki bayan matan tana da ciki?
Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai ta bani ɗana.
Banda kai da na aifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
Don uwarki ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Dole sai da garanto. Wane ne garanton ka?
Jami, amana ta za ku ci?
Laila!
Now, take your time and watch this mysterious series that will come to you on
والقرآن الحكيم.
والقرآن الحكيم.
إنك لمن المرسلين.
إنك لمن المرسلين.
على صراط مستقيم.
على صراط مستقيم.
تنزيل العزيز الرحيم.
تنزيل العزيز الرحيم.
لتنذر قوما ما أنذر.
لتنذر قوما ما أنذر.
آباءهم فهم غافلون.
آباؤهم فهم غافلون.
لقد حق القول.
لقد حق القول.
على أكثرهم.
على أكثرهم.
فهم لا يؤمنون.
لا يؤمنون.
وعليكم السلام. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان
إنا جعلنا أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم لا يبصرون.
To masha Allah, to nagode, nagode, nagode. Allah ƙara ilimi. Masha Allah. To malam.
Insha Allah.
Masha Allah.
Sai kun samu hitawa.
To ba lai na a gaida mun alaji. Masha Allah.
Bismillahir.
Malam, ina yini?
Lafiya lau dan hilani.
To madalla malam, ya almajirai?
Almajirai ai mu ne almajirai dan filani.
Allah malam.
Eh, mu ne almajirai saboda ka san rayuwa duk nisan gari akwai wani a gaban sa.
Haka ne, gaskiya ne. To dama shewa na bari in zo in gaida malam.
Madalla, madalla. Nagode dan filani, nagode. Nagode.
To madalla, to zan koma.
To ba laifi.
To masha Alhamdulillah.
Ya ruga. To madalla gada.
Za su ji. Ayo malam ne?
Dan Fulani, barka da dan Fulani.
Malam, ina kwana?
Lafiya da dan Fulani, gida lafiya ko?
A lafiya lau.
Madalla. Dan Hilani, ya dabbobi kuma?
Dabbobi.
Dabbobi dan Hilani.
To ai ka san mu ne dabbobi.
Ku ne dabbobi dan Hilani?
Eh.
Wannan magana ya take dan Fulani, wannan magana.
To ai ka san duk nisan gari akwai wani a gaban shi.
Wannan magana haka nan take da Hilani.
To yanzu me kike son yi?
Yawwa, yanzu ka yi magana. Karin aure dole za ka yi.
Hajiya, kin fa san matsalar da muka shiga da Laila. An likita ya tabbatar mana da cewa ba za ta haihu ba.
Yanda kuka yi da ita daban har kuka ɓata ma'aifanta. Ni na riga na maka zaɓi.
Kin kai Hajiya, amma
Ban yi sa maka zaɓi ba? To abin da zan gaya maka, akwai 'yar gidan Alhaji Bala a nan gangare. Ka je ku daidaita da kai da ita. Ka je ku daidaita da ita.
Na ji duk yadda kuka ƙare kuruciyarku da sace-sace da kuma sadaukarwa da kuka yi domin ku taimaka mini. A zahirin gaskiya Jamila, ba ku kuka mori dukiyar da kuka tara ta hanyar sata ba, ni ne na mora.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya fi masa ba.
In dai wannan ne, to insha Allahu za mu tashi salin alun a ranar lahira, babu hakkin wani a kanmu.
Ok, kuna nufin kun mayar da abun da kuka sata kenan?
Bayan kun yi aure da kai da Laila, na juya dukiyata ta bunƙasa. Daga nan kuma na tafi Mahadi Superstore.
Hajiya, ba iya sarƙa aka sace mana a wannan ranar ba, an mana ɓarna da yawa.
Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Amma mu iya wannan sarƙan kawai muka ɗauka a wannan rana.
Ok, ba ke kaɗai bace ma kenan.
Ba ni kaɗai ba ce, ni da ƙawata ce Laila.
Wajibi ne ta zo, wajibi ne ta zo don muna son mu ganta a nan gurin.
A'a, ita ta yi aure kuma ba na son abin da zai kawo matsala tsakaninta da mijinta.
To ai yana da kyau ita ma ta zo domin mu tabbatar.
Haba Alhaji, bai kamata a yi mini bita da ƙulli ba. Yaya abin da ya faru shekara 4 da suka wuce, na dawo maka da shi, amma yanzu kake so ka yi mini bita da ƙulli? Haba.
Za ki iya biyan ɓarnan da aka mana a wannan ranar idan har ba kya son tonon asiri.
To ma menene ɓarnan da aka yi muku a wannan ranar?
Bayan sarƙa da aka sace mana na miliyan 9, an sace mana ƙananan kaya aƙalla ya kai na miliyan 6 a wannan ranar.
A gaskiya ba ni da hanyar miliyan 6 a yanzu.
Ok, bari in kira police su zo su tafi da ke. Hello, officer. Eh, akwai arrested din da nake so ka zo ka mini, na kama tsohuwar ɓarauniyata. Ok, to ina jiran ku.
Hello, barista. Don Allah ka zauna cikin shiri. Zan iya neman ka a kowane lokaci. Na gode.
Abin da na lura shine yanzu fa ke ko da zan kai gobe yanzu ba za ki taɓa cewa kin gaji da ni na tafi ba.
Kai yanzu idan na ce maka na gaji daga nan ka sai ka yadda?
To, kin san Hausawa suna cewa yau da gobe me sa amara amarya.
Sai ka bari idan na zama amaryar sai kai wannan lissafin, amma ba yanzu ba.
Ai ko da a ce ke amarya ce, ina mai tabbatar miki da cewa wannan kalmar ba za ta yi tasiri a kanki ba.
Ka faɗi gaskiya cikin ɓata da rashin hujja.
To, bari na tashi da wannan. Amma idan Hajiya ta fito, ki faɗa mata cewar na wuce, amma dai zan dawo.
To shi kenan.
Wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari.
Inspector.
Ranka ya daɗe.
To waye wannan Jafar ɗin? Ana neman Blood ba a same shi ba, kuma sai ga wani shi Jafar?
Ranka ya daɗe, ni abin da nake gani da Blood ɗin nan da Jafar ɗin nan duk abu ɗaya ne saboda aiki ɗaya suke.
Biri ya yi kama da mutum. Wato na lura so yake rena mana hankali ya raba mana hankalin mu gida biyu. To abin da nake so da kai, ka daɗa ƙaimi, ka sake tashi tsaye. Duk yadda za ka yi, ina son ka tabbatar an kamo min wannan Jafar ɗin. Ko kuma in ce an kamo min wannan Blood ɗin.
Gaskiya ne. Ba matsala insha Allah ranka ya daɗe. Duk abin da ka ce haka za a yi.
Allah ba da sa'a.
Amin.
Komai za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba.
Kai.
Gaskiya ka rena shi da yawa fa.
Fa abin da nake so ku gane shine, a yanzu ina so in gane da ku cewa ba mu kaɗai muke wannan aikin ba kenan.
Ko da kuwa ba mu je ba, za a yi mana. Amma gara da muka je da kanmu.
Yanzu abu ɗaya ya rage mana. Mu san wane ne shi, sannan kuma mu san meye ƙudurinsa.
Zarge, ba mu da matsala akan ƙudurinsa, amma kuma muna da matsala akan gano wane ne shi.
Ku bani ƙanƙanin lokaci. Zan gano ko waye shi.
Kana da tabbacin za ka iya yin haka?
Bani da haufi akan zance na.
Jafar, mun baka dama, muna so mu ga iya ƙoƙarinka akan wannan aiki.
An gama.
Wato wannan yaron naku ya yi ƙoƙari, ya san aikinsa, na yaba masa sosai, ya yi aiki kuma ya burge ni.
Yallaɓai, a duk wanda ka ji mun kamunce maka aiki, to tabbas mun yarda da shi ne. Ba mu da haufi a kansa, haka zalika zai yi kuma abin da ake so.
Ni ne shaida, da ni na gani, ni ne Balangada.
Good. Yallaɓai, ya maganar kuɗi da kace za ka bayar, ka san fa ka mana fince.
To banda abin ka Kamis, yaya wanda aka ba wa dambun nama, ina ruwansa kuma da wani yaɗi?
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe. Amma fa kowanne idan aka sa shi a baki, ɗanɗanonsa daban ne.
Kana da hikimar zance. Ba problem, abin da zai faru yanzu kawai ka turo min shi Jafar idan ka koma, zai taho maka da saƙonka.
Ok. Amma yallaɓai, ko dai juyin mulki za a mana ne?
Juyin mulki? Ai an gama shi tun wajen 1966. Kawai chill, relax, enjoy. Kar ka ji ɗar.
Ban taɓa jin ɗar a kanka ba, kuma ba zan taɓa ji ba ranka ya daɗe.
Ka ji daɗinka.
Godiya nake.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri.
Sau tari da yawa sai na ga kamar ina takura maka da nasiha.
Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a
Babu yadda za a yi ka gaji da wanda yake maka nasiha.
Na gode sosai da yadda kake fahimta ta. Ire-iren mutane da yawa irin ku ba su damu da abin da zai je ya dawo ba.
Domin suna takama da kuɗi, mulki da kuma wata nasaba da suke ganin babu abin da zai dakatar da su domin suna da goyon baya.
Kin fi kowa sani ba na daga cikin waɗannan mutanen da kike faɗin halayensu.
Hakan yasa nake so na ƙara baka shawara akan ta da. Ka kula sosai da abokan da za ka yi mu'amala da su. Domin yanzu ba kowane aboki ba ne yake zama nagari. Abokai da dama sukan raɓu jikinka da sunan abokantaka, amma a'a, sun shigo jikinka ne saboda su gurɓata naka tunanin. Suna shigowa rayuwarka ne ba don komai ba sai don cimma burinsu. Za su kawo maka ƙudure-ƙudurai da dama kamar yadda za a yi ka taimaki al'umma da gajiyayyun mutane. Ba hakan ba ne. Sun zo ne kawai da nasu cikan burin. Sai ka lura sosai domin shigo-shigo babu zurfi suke wa rayuwar mutane.
Haka ne, kuma na gode sosai da irin wannan shawarorin da kike bani. Allah ya saka da alkhairi. Amma ya kamata ki bani dama domin na turo gidanku a zo a yi magana aurenmu ne da ke.
Ka dai ɗan ƙara min lokaci.
Ba zan iya ba.
Za ka iya.
Ba zan iya ba.
Za ka iya.
Ta yaya?
Na san za ka iya.
Zan jarraba.
Shi ne a iyawar.
Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shi ne naka. Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
Farida, ina ma a ce kina cikin wannan duniyar.
Ja'afar, ina nan.
Jafar, Jafar.
Farida, kina nan? Ni isa kike guje ni, kike bar ni cikin tunani.
A'a, ban guje ka ba. Ka kaddara ma na guje ka. Yanzu ba gani a tare da kai ba?
Haka ne, amma dan Allah kar ki sake bari na ki tafi.
Kwantar da hankalinka. Babu inda zan je, ni taka ce har abada.
Komai za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba.
Muna tare. Babu abin da zai raba ni da kai, Ja'afar.
Haka ne, amma kar ki sake bari na dan Allah.
Jafar, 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 Jafar.
Ka kwantar da hankalinka. Ba zan sake zuwa ko ina ba. Ina tare da kai.
Masoyiya ta Farida, ba na son ki sake min nisan da kike min a baya. Farida! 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 Ko dai ba ita. Farida! Farida!
Ina ganin kamar nan yayi daidai da inda ya dace mu magana.
Haka ne, amma menene bambancin nan da kuma gida?
Idan kika duba dukkanin wani wanda zai zo wajen nan ko kuma wanda yake a nan, babu wanda ya san mu. Don haka babu wanda zai damu da abin da muka faɗa.
Haka ne, amma haka tunaninka ya baka?
Tabbas, ke ma ya kamata naki tunanin ya baki haka.
Kar ka manta, maganar da nake so in faɗa maka tana da alaƙa da rayuwata da ta ummata.
Tabbas, wannan magana ce mai matuƙar muhimmanci.
Abin da ya sa nake ganin kamar nan bai yi ba, Saboda wanda suka kashe Abba, na san har yanzu hankalinsu yana kan iyalansa, wato mu kenan. Don haka dole sai muna kula.
Haka ne, yanzu menene abin da ya kamata mu yi akan haka?
Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shi ne.
Inspector, hankali.
Wai ina aka kwana ne akan wannan binciken da kake na kes ɗin nan na wajen Jafar?
Eto, yallaɓai, gaskiya mun iya bakin ƙoƙarinmu amma har yanzu bai zo hannunmu.
Amma fa ya kamata baka sani wannan fa serious issue ne. Ya kamata ka mai da hankali akan wannan abu. Ka yi ƙoƙari domin ƙoƙarin da za ka yi ya zo hannunka.
Sorry sir, zan yi iya bakin ƙoƙarina insha Allah. Duk yanda zan yi inda ya zo hannu, Allah ya zan yi.
Kamar zuwa yaushe kenan kake tunanin za ka iya kama shi?
Ka bani kwana 2, kamar yadda na gaya maka in Allah ya yarda zan yi ƙoƙarina a kansa.
Kamar ya kenan?
Kamar yadda na gaya maka kai.
Ok, ba damuwa, Allah ba da nasara. Dama akan wannan na kirawo ka, za ka iya tafiya.
Na gode.
Jafar ɗan guda na gari gungu ba su cin maka ba.
Ka gan shi can, wancan shine ai.
Akwai sanadi ba kawai haka ba.
I sauri mu juya mu bi shi kar ya ɓace mana. I sauri.
Jafar, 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 Jafar. Zuciya ke kwatance bugu da ƙari.
I sauri ka bi shi, i sauri ka bi shi kar ya ɓace mana.
Duk wani sace-sacen da ake mana a wannan supermarket din, wannan matan ita take mana.
Menene shaidar ka ita take yi?
Saboda ita ta faɗa da kanta.
Ke da gaske ne an yi haka?
Gaskiya ba zan yi wani magana ba a yanzu sai barista na ya iso.
Hello? Ok, ya iso ne? Ke baristan naki ne ko?
Ina ga shi ne.
Ok, to ku ce masa ya shigo.
Assalamu alaikum.
Ok, wannan shi ne?
Eh, shi ne.
Hajiya, ya ne fuskan ki a kumbure? Sun duke ki ne?
A'a, ba wanda ya taɓa ni.
Ai, barista, babu wanda ya taba ta, bana son sharri fa.
Ina roƙon DPO da amun uzuri, ina son magana da client ina a waje na minti 2.
Barista, mun riga mun fara magana, kai haƙuri kawai.
Ok, ba damuwa. Amma Hajiya, ya aka yi haka?
Hajiya, baristan ki ya zo, ina so ki yi bayani a matsayinki na tsohuwar barauniya da ake zargi.
Shekara 4 da suka wuce, na je ni supermarket ɗinsu, na ɗauka musu gwal guda huɗu, na tafi da shi. Na sai da shi, na kuma juya kuɗin. To amma daga baya sai imani ya zo mini. Na samu barista muka yi shawara da ni da shi. Sannan na je supermarket ɗinsu, na samu irin wancan sarƙan. Na samu manajan na tambaye shi, ya bani ninkin uku na kuɗin wannan sarƙan. To kaji yadda aka yi kenan.
Eh, kai MD, lokacin da aka yi muku sauran sace-sacen, ka yi wa hukuma report?
Na yi report satan gwalagwalai da aka yi amma ban yi na sauran ba.
Gaskiya MD baka kyauta ba, kuma akwai alaman kana so ka zalunci wannan baiwar Allah. Har kullum burin hukumar 'yan sanda kowa ya zama nagari. Mai aikata laifi ya tuba ya daina. Daga wancan shekarun zuwa yanzu, ka yi zaton za a dawo muku da abin da aka sace muku?
A'a, ban yi zaton hakan ba.
To me yasa za ka yi mata bita da kulle?
Babu batun bita da kulli, ba ta aikata hakan ba ne? Zalunta ta aka yi fa kuma a ce ba zan yi magana ba? Ya haka zai faru?
Kai, ka nitsu, da hukuma kake magana. Ok, bari na gaya maka, idan kana jin kana da kuɗi ne, Duk inda ka je akan wannan kes ɗin za ka faɗi. Kuma sai ka biya ta diya na dukkan sharrin da ka mata tun da baka da hujja. Sannan kuɗin da ta ƙara maka akan gwalagwalenka za ka cire kaso 25 ka mayar mata. Saboda daga lokacin zuwa yanzu bai zama lalle a ce kun sai da kayan duka ba.
Wannan fa ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ka ce?
Eh, haka na faɗa.
To shikenan, bari mu rufe ka. Idan ka gane hukuma hukuma ce, ka daidaita, shikenan.
Ni ba a min adalci ba, amma a gaskiya zan ba da miliyan 4.
Shikenan, ka je ka zo da kuɗin daga nan zuwa awa ɗaya. Idan baka dawo ba, wallahi zan sa a yi maka ɗaukan amarya. Barista, za ku iya jira ya kawo kuɗin ko za ku je ku dawo?
DPO, na ji daɗin inda ka yi hukunci da gaskiya. Za mu je, za mu dawo mu karɓa zuwa anjima.
To DPO, mun gode sosai. Za mu je, za mu dawo bayan awa 3. Ka ji yadda muka ƙare da MD na Madi Superstore a police station. Bai daddara ba sai da ya je kotu. A nan alkali ya sa shi ya biya diyya na ɓata min suna da ya yi.
To ya kuka ƙare da wanda kuka musu ƙanana ƙananan sace-sace?
Su ma haka na yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya ina biyan su. Har dukiyata ta ja baya.
Salamu alaikum. To shikenan, ina zuwa. Yawa.
Ba dai tafiya za ka yi ba.
Tafiya zan yi. Hajiya ce ta kiran yanzu.
Da kuma magana nake so mu yi da kai.
Wace magana za mu yi?
Maganan aurenmu.
Wace fiska kike tunanin duniya za ta kalli 'ya'yanmu a matsayinki na ɓarauniya?
Ba ni kaɗai ba ce ɓarauniya, tunda ta gida ma ɓarauniya ce. Kuma ta fi kowa sanin wanda ya mori dukiya.
Bari in je, in yi so zan dawo anjima don mu ƙarasa maganan ko?
Yau fa. Waye? Ke waye? Ke muddin baki gaya mun ko ke waye bace, wallahi ba zan buɗe ba. Balkisu. Cikin wani shashanci shashanci, in bar da mutum da shashanci ana tambayar ka kai wa. Ke? Ke fa daga ina?
Wannan wani irin rashin mutunci da ƙauyanci ne, kana ji ana ƙwanƙwasa maka ƙofa kana tambayan wani wace ce.
Ke, ki gaya mun komai.
Sharrin Uwar Miji.
Ita ce nake so ta shigo gidan nan ta zama kishiyarki.
The series that is practically amazing, insistent and enjoyable. Watch series of the present age.
Shin kai ne mai dashen cikin?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba.
In Allah yadda za ki ga ɗanki da fito daga ruwan jikinki.
The series flashes on the negative traits, desire of the worldly things, dishonesty and disrespect for humanity. The series characterizes the effect of jealousy and implication of borrowism and Sikhism games.
Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me?
Ai kuwa ba Jamila ita kaɗai ba. Duk wacce ta ce za ta aure ka, wallahi sai na kashe ta.
Ai tare za haka muku kabarin ku, domin kuwa ke kashe ki zai. Ni aure na bayan rayuwanki. Banza sakariya wanda bata san me take yi ba.
The series also associated with deviation from the normal inheritance culture where the love of money substituted the love of wisdom and freedom.
Akan wannan karuwar kamare ni?
Dole ne ka kare mata.
Kina cusa min bakin ciki, Laila.
This jealousy, hatred, and exemplified by saw and extreme cases belligerent relationship between the characters and their in-law that resulted due to the abysmally low level of social cultural experience.
Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittar surrogate couples a sakawa ita surrogate mother.
Shin doctor, ana iya yin dashen ciki bayan matan tana da ciki? Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai ta bani ɗana.
Banda kai da na haifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
An yi miki uwarki ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Dole sai da garanto. Wane ne garanton ka?
Jami, amana ta za ku ci?
Laila!
Now, take your time and watch this mysterious series that will come to you on our YouTube channel, Sharrin Uwar Miji. Watch, subscribe, and share.
Laila, gaskiya bani da kuɗi a yanzu, saboda bai jima ba da na sayi gidan da kuke ciki, ke da mijinki. Wannan abu ne na ci gaba. Akwai kuɗi sun kai miliyan 30. Idan zai yiwu, zan saka musu miliyan 25, saboda ya yi daraja a idon shareholders ɗin.
Miliyan 25 ɗin za ki tura masa?
Wannan abu ne na ci gaba. Ina da kadarori, ciki har da gidan da kuke ciki. Sai mu yi gwanjonsu, mu sai da su kafin ƙarshen watan nan. Shi kuma daga baya sai ya biya ni. Sai ki je ki gaya masa, idan ya amince da haka, sai ya zo a yi rubutu. Baristan sai ya sa hannu, ni ma nawa baristan ya sa hannu.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina, tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi, da in zama da kishiya.